Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona, kashi na 46, wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ina kicin ina fama da yanka vegetables a kan cutting board, yaya yana dining room a kan ɗaya daga cikin kujerun teburin. iPad ɗin shi ce a hannun shi, a cewar shi ayyukan jiya yake ƙarasawa saboda a yau ɗin ake so ya aika su, amma kuma hankalin shi baya kan wayar, duk motsin da zan yi idanun shi suna kaina. Da yake ranar Asabar ce, dukkanmu muna gida, Anty Rahima har yanzu bata fito daga ɗakinta ba. Har na gama haɗa abubuwan da zan haɗa na kai kan tebul ɗin na ajiye. Yaya yana zaune sai da na gama haɗa komi. Sannan na je na buga mata ƙofa. Ta buɗe ƙofar, har yanzu kayan barcinta ne bata cire ba. Tana gani na ta hau wani yatsa na fuska, menene? Na ce yaya ne ce ki zo mu ci abinci. Bata ce komai ba, ta mai da ƙofar ta rufe. Na taɓe baki na koma inda yaya yake. Na zauna a gefen shi na zuba mishi abubuwan da na dafa. A filet ɗaya nake zuba mana komi, babu ruwana, tunda abin da ya fi so kenan. To fa ni babu ruwana. Har muka fara cin abincin babu alamunta. Lokacin da ta zo daidai lokacin yaya ya duƙa yana kwashe syrup ɗin jam da ya taɓa gefen bakina da harshen shi. Sautin jan tsaki kawai muka ji. Ta ja kujera ta zauna. Babu ina kwana babu komai, ta miƙe ƙafa ta zuba abinci. Shi ma yayan bai ce mata komai ba, balle ni, muka ci gaba da cin abincinmu. Cikin shirin da ya ratsa har muka gama, ta tashi ta koma ɗaki. Shi ma yaya ya koma ɗakin shi. Rum ya ƙarasa aikin shi. Ni kuma na ɗauki kayan da muka yi amfani da su na wanke. Tun jiya da daddare Janan ta kira ni a waya. Ta faɗa suna kan hanya ita da Sarira da suka zo hutu. Da yake bikinta yana ta matsowa nan da sati 3, suna ta aikin rabon katin gayyata da anko. Ta ce tun da aka kawo ankon yaya ya ɗaukar mana ni da sauran abokan zamana. Ni ina tunanin su ya ba su nasu, don ta ce nawa kaɗai ya ba da, ya ce ta haɗa da nata a kai wajen ɗinki. Tun da na shiga kicin ɗin na hau haɗa musu abubuwan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe da lemuka. Na saka lemukan cikin firji domin su yi sanyi, sannan na koma ɗaki na ina ta jiran su. Da wannan damar na samu na fara tunano maganganu da yaya a daren jiya. Ya yi nisa cikin tunani, ban ma san lokacin da na ɗauko wayata na danna Sailu kira ba. Sai da na ji muryarta sannan na kamar in katse kiran, kafin daga baya dai na daure na kara a kunne. Muka gaisa da ita, na tambaye ta ‘yan biyu, ta ce suna can gidansu. Mun ɗan fara hira da ita amma na kasa fahimtar komai, da kanta ta fahimci ba lau nake ba. Ta tambaye ni lafiya. Daga farko ce mata ne lafiya ta lau, kai tsaye ta ce ƙarya nake. Ta fara watso min tambayoyi iri-iri har sai da ta fara yin fushi wai ban yarda da ita ba ne. Na ce ba haka ba ne Sailu, ke ma kin sani kuma. Ta ce to menene idan ba haka ba? Na shiru kamar ba zan ce komai ba. Ba ta yi magana ba, ita ma tana jiran ta ji abin da zan ce. In ina na fara da ƙyar na iya rufe ido na yi summarizing ɗin abin da yake faruwa da mu tunda na zo gidan yaya. Tunda na fara take jan salati har na gama ta ce wannan ai babbar matsala ce Naila, kuma sai yanzu kike faɗa. Na shiru ina hararar bango kamar ita ce a wajen, na ce dama kika samu na samu ƙwarin gwiwar faɗa miki ko? Ta ce kin taimaki kanki da kika faɗa da wuri kam. Allah kaɗai ya san abin da zai faru idan kuka ci gaba da kasancewa a haka. Dole sai in su ji labari. Na zaro ido na ce mene? Na ce a'a don Allah kar ki faɗa musu. Ta ce to me amfanin faɗa min kenan in dama don a nemo maganin matsalar ne kuma a magance ta. Na ce to amma fa ya ce shi ma yana neman magani. Ta ce to sai me, ba sai mu taya shi ba.
Baki je magana sun ce hannu da yawa maganin ƙazamar miya ba. Na yi shiru ina jin ta, amma hankalina bai kwanta da hakan ba. A tunanina da wani ido kuma zan iya kallon su Fatu idan wannan maganar ta fita. Da lallami da nasihu ta shawo kaina na amince. Ta faɗa su Fatu, ta faɗa wa malam. Sai da ta yi alƙawarin ba za ta faɗa yaya Mudassir ba, amma na san ko ba ta faɗa mishi ba su malam za su faɗa. Wannan muka yi sallama da ita ta kashe wayar. Falo na koma na ci gaba da jiran su Janan sai wajen ƙarfe 11:30 sannan suka iso. Na fita waje na taro su da ɗokina, nan muka rungume juna muna juyi da su sai da muka gama ɗokin sannan na ja su muka shiga ciki. Tunda muka dawo sai yau suka zo, baki a ɗage suka dinga kallon ko'ina suna santin gidan, sai da na musu na taya su yawon buɗe ido a gidan suka gani sannan muka zube a kan kujeru falo. Na ɗauko kayan da na daddafa musu na girka da na soye-soye da dambun nama da lemon kankana, lemon zaƙi da na yanka fresh strawberries a ciki. Na ajiye musu kafin na leƙa ɗakin yaya na sanar da shi sun iso na koma wajensu. Muna zaune muna ta hira ya fito, duk suka zame daga kan kujeru suna gaida shi. Ya amsa har yana haɗa da tsokanar Harira suna ta dariya. Kujerar da nake zaune mai ɗaukar mutum biyu ce, a tsakiyar ta na zauna. Falukan kujerar kuma ana gefe da gefe na, amma haka ya kutsa ya zauna kusa da ni. Na janye filo ɗaya na ƙara matsawa gefe na bashi wajen sosai. A natse suke hirarsu ta 'yan uwa wanda raba maganar makarantar su ce sai kuwa zancen dangi da 'yan uwa. Bayan sun gama gaisawarsu ya koma ɗakin shi bayan ya umarce ni da shi ma in kai mishi kayan da na yi girka. Bayan sun gama muka koma ɗakina, sai da suka leƙa ta ɗakin Rahima suka gaida ta sannan muka wuce ɗakin nawa. Nan na bar su suna ta ƙara santin ɗakin, na koma na kai wa yaya abin da ya buƙata. Da ƙyar ya bar ni na koma wajen su. A cewarsa ba haka na sabar mishi ba. Na ce ni da za mu zo ma mu fita da su yanzu, balle ma na yau ne fa kawai. Ya wani turo baki ya bani dariya. A haka dai na samu ya zame, na zame na koma wajen su muka ci gaba da hirarmu. Tare da su muka shiga kicin muka yi abincin rana, muna yin sallah azahar muka fita rabon katin gayyata. Sai wajen ƙarfe 4 muka dawo, dan dama ba wasu gidaje masu yawa muka je ba, muna dawowa suka koma. Washe gari sai ga Fatu ta kira ni, na san akan magana ce, da ƙyar na iya ɗagawa, kunya kamar ƙasa ta tsage in shige. Dan ta bani shawarwari da wasu addu'o'i da ta ce in ji malam, ta ce mu dinga yi kullum daga ni har yayan. Ta maganin sihiri ce da sammu, sannan ta ce akwai wani magani da za a kawo mana haɗe da rubutun da aka saba kawowa wanda ake yi da shi, mu gwada yin amfani da shi mu gani. Na ce to, tare da mata godiya ta ci gaba da mun nasiha game da rayuwar aure. Tun ina jin kunyar ta ma har na zo na daina, don ita kan babu ruwanta. Mun jima sosai a kan wayar kafin muka yi sallama. A hankali bikin yana ta matsowa, kwanakin kuma suna wucewa. Na samu da ƙyar da jibin goshi an bar ni in je wajen bikin in kwana 4, daga can wuce Katsina in musu kwanaki 2, zan dawo Abuja in yi sati 2 ko 3 sai in je Gashuwa. Duk yadda na so a kan ya bar ni in yi ziyarar gaba ɗaya ƙi yayi, dole na haƙura, musamman da na ga yana nema ya rufe ido ya ce bikin ma na fasa zuwa. Ranar Asabar za su fara shagulgulan biki, don haka na niyyar tafiya ranar Talata idan aka gama biki Asabar Lahadi in wuce Katsina. Ranar Litinin ana washe gari zan tafi, ranar babu aiki saboda ranar hutun ma'aikata ce. Da yake girki na ne yau, bayan mun gama karyawan safe na koma ɗaki na cire kayan barcin da ke jikina na faɗa ban ɗaki na yi wanka. Bayan na fito na tsaya a gaban miro na shafa mai, yau ko da ban shafa ba sai wet lips kawai. Na buɗe wardrobe na laliban abin da zan sanya. Daga ƙarshe dai idanuna suka sauka kan wata riga atamfa cikin ɗinkin da Janan ta kai min ne, ban taɓa sanyawa ba sai yau. Na fiddo ta tana ta tashin ƙamshin turaren kayan da na sanya a cikin wardrobe ɗin kafin in shirya na.
Rigar doguwa ce, hannunta ƙanana ne sun tsaya a damtsen hannuna. Daga saman kafaɗar rigar an yi wani irin yanka ta yadda duka fatar wajen take a waje. Haka daga bayan rigar ma an yi wani irin shomi, rabin bayana a waje yake. Daga tsakiyar rigar kuma daga baya an tsaga tun daga ƙasa har tsakiyar rigar. Idan na ɗaga ƙafa ina tafiya, daga gwiwata ƙafafuwana a waje suke. Ni kaina da na saka rigar sai da na tsaya ina kallon kaina kamar ba ni ba. Yadda rigar ta fito da duk wata ƙira ta jikina. Na kalli waje ta tagar ɗakin na ga yadda hadari yake ƙara gangamowa tun safe haka muka tashi. Yanzu garin ya yi lif ya kuma ɗan yi duhu. Na ɗan sauke ajiyar zuciya tare da ɗaukar kum na taje gashin kaina, na ɗauki ɗan kwali na ɗaura kawai a gashina kuma ya tsaya a tsakiyar bayana yana ta sheƙi. Ina cikin fesa turare da niyyar ina gamawa zan wuce ɗakin yaya da na san yana can yana jira na, sai na ji an turo ƙofar ɗakin. Maganar da ya fara ta tsaya mishi a maƙoshi, na juya cikin mamaki na kalle shi yana tsaye a bakin ƙofar ɗakin, baki a ɗage yana kallo na cikin na burgewa. Na saki murmushi a tausashe ko bai faɗa ba na san kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Na ɗan yi juya a gaban shi kamar wata wadda take fashion parade. Na sake juyawa ina kallon shi. Na yi ne? Ya girgiza kai kamar muryar na rawa. Ya maida ƙofar ya rufe tare da takowa zuwa inda nake a hankali ya tsaya a gabana. Hannu ya sa ya kamo haɓata. Na ɗaga kai na kallon idanun shi da suke ƙarewa ilahirin jikina kallo. Subhanallah, masha Allah, baby na baki ga yadda zaki kika yi kyau ba. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, dama haka kike amma shine baki taɓa yi min irin wannan kwalliyar ba baby. Na saki yar dariya, to yanzu ba gashi ka gani ba. Ya sake ni tare da ja baya yana ƙare min kallo, ni kuwa kawai sai wani zuba nake da kwarkwasa. Na kuma yin wani juyin na ƙara yin wani ina juyowa tun ma kafin in samu damar ɗaga idanuna in kalle shi wani hali yake ciki. Na ji saukar leɓɓan shi a jikin nawa. Abin ya ɗauke ni ban shirya ba, na ɗan yi sak na 'yan sakwanni kafin na biye mishi na ƙara ƙawata abin. Lokaci mai tsayi kamar ba zai ƙyale ni ba kafin ya sake ni a hankali tare da sake ɗagowa ya kalle ni. Hannuwan shi biyu ya sa ya tallafo kumatuna ya ce baby kaɗai ya iya furta a cikin wata iriyar murya da na kasa tantance idan tashi ce kafin ya sake daɗa ɗago fuskata. Wannan karan hannun shi ya sa cikin gashin kaina yana gyara min shi. Wani abu a tattare da shi yau gaba ɗaya ya bambanta da sauran lokutan da muka kasance tare. Bai taɓa zurfafawa irin na yau ba. Ban taɓa jin wani irin yanayi ba sai na yau ɗin. Daidai lokacin da na ji an saki ruwan sama mai ƙarfi, lokacin na jiyo ana jin wata addu'a kafin gama tantance ainihin abin da yake faruwa. Wani irin zafi da ban taɓa jin kamar shi ba ya ratsa ni, na ɗan saki ihu. A lokaci ɗaya yatsun hannuna gaba ɗaya suka ɗau wani ƙara, gaba ɗaya na rasa a inda nake. Ƙarfe 2 ta gota lokacin da na farka daga baccin da ya ɗauke mu. Yaya yana gefe na, kaina yana kan hannun shi, ɗayan kuma ya zagayo bayana da shi yadda na shige jikin shi sosai. Yanayin garin ya yi sanyi mai daɗi sosai saboda ruwan da aka gama yi. Ɗaya da dabara na zara jikina ba tare da na yi motsi mai ƙarfin da zai tashe shi ba. Zanin sallata da ke ajiye a gefen gadon na ɗauka na ɗaura na shiga banɗaki duk da ciwon da nake ji a jikina amma ba wani sosai ɗin nan ba ne da zai hana ni tafiya. Yaya Bilal gaba ɗaya yayi a rayuwa. Na da ruwan wanka na shiga ciki na gasa kaina yadda ya kamata. Na ɗauro alwala na fito zuwa yanzu kuma komai normal nake ji na. Duk gajiya, ciwon jiki da wani zafi ya tafi sai ɗan kaɗan wanda zan iya manejin shi. Gaba ɗaya abin da ya faru tsakanin ni da yaya nake tunawa har wani murmushi nake. Har yanzu yana kwance yana sharar baccin shi, na yi zaton motsi na zai tashe shi amma har na gama ɗauke kayana da aka watsar da su can gefen gado na ninke nashi na ɗauko wasu kayan na sanya bai ma san ina yi ba. Na zauna a gefen gado na fara tattaɓar filon da ya yi.
Matashin kan shi da shi ina kiran sunan shi. A hankali ya fara motsi, ya buɗe kyawawan idanun shi suka dira a kaina. Murmushi ya saki mai taushi. "Baby, me haka nake gani?" Ni ma na saki murmushi. Lokacin sallah ya wuce, abin da na ce mishi kenan na miƙe tsaye. Ya fara ƙoƙarin tashi zaune, shi kuma ina ganin haka na juya da sauri kamar zan kifa na wuce inda na shimfiɗa abin sallah na tada kabbara. Ina jin sautin dariyar da ya saki a hankali yana wasu maganganu da kunne na bai jiyo ko menene ba kafin ya shige ban ɗaki. Kafin gama sallah ya fita zuwa masallaci, ina gamawa na yayi zanin gadon da ke kai. Na jefa shi cikin washing machine na shimfiɗa wani, sannan na fita da hanzari domin ɗora abincin rana, duk da dai yanzu kowa yana dafa abincin shi na rana ne. Na kan yi ƙoƙari a ranakun da muka samu hutu ko weekend in haɗa abincin gidan gaba ɗaya. Ina fitowa daga ɗakina, Rahima ta fito daga nata ɗakin ta yi tsaye hannu a ƙirji tana kallo na. Ina ƙoƙarin rufe ƙofar ɗakina da makulli. Har na gama na wuce ta gefenta, sannu kawai na ce mata, wanda ban tsaya na ji ta amsa ba na wuce. Cikin sauri na hau yanke-yanken abubuwan da na fara sanwa. Ina cikin girki na yaya ya dawo kai tsaye kicin ya faɗo don ta ƙaramar ƙofa ya shigo kamar ya san a kicin ɗin zai same ni. Ina tsaye ina kaɗa miyar kuɓewa a cikin tukunya, ya rungumo ni ta baya, ƙanshi yana sauka a gefen wuyana. Na fara ƙoƙarin zamewa daga jikin shi amma ko motsi bai yi ba. Ya ce, "Bai kamata ce kina aiki ba yanzu, in fact kamata ya yi a ce yanzu kina kwance kina hutawa. Are you okay?" Kunya ta rufo ni kamar ƙasa ta tsage in shige. Na ƙasa da idanuna tare da ɗaga kai. Murmushi ya ce, "Ni fa kada ki fara min irin wannan ɓoye-ɓoyen kan. Dan ba zan lamunci hakan ba. Za ki iya yin girkin? Idan ba za ki iya ba kin ga ki bar shi. Bari in tura yanzu a siyo mana." Na ce, "Ni fa lafiya ta lau kuma zan iya girkin. Yanzu kawai ka je ka zauna ko ka ci gaba da wasu ayyukan naka. Yanzu abincin zai sauka." Maimakon ya sake ni sai ma ƙara janyo ni jikin shi da ya yi. Na ƙi wayan. Na ce, "Yaya," kafin ƙarasa faɗin haka abin da zan faɗa maka ji an ja wani irin tsaki, duk muka juya muka kalli Rahima da ke tsaye a bakin ƙofar kicin ɗin. Fuska murtuke take kallon yaya. Wallahi an dai faɗi babu nauyi, girma kuma ya faɗi. Banda tsabar jaraba da masifa da tsakiyar ranar Allah ta'ala ma ba za a daina jaraba ba. Mu dai ba mu saba ganin wannan jarabar ba. Idan ma ta wanke ka ta baka ka sha ne, to Allah ya tsare ka. Baki a ɗage nake kallonta, me yasa matar nan ta saka min idanu ne a cikin rayuwata? Kada ya ce ta san abin da ya faru yanzu. Na kalle ta cikin zara ido. Yaya ma bai ce mata komai ba sai ma ta ƙara nutsa ƙara kanshi da ya yi a wuyana. Yana fanfarin wajen ƙananan sumba yake aika min kamar ba ta wajen. Ta sake doka wani tsakin, wallahi an dai ji kunya. Ya biye wa yarinya ƙarama suna shirme a cikin gida. Ta fita daga kicin ɗin tana ci gaba da mita da zazzaga masifa. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.